Ya kawo mana maganan wato yaƙi da fatara, ɓangare ne na shari'ar Musulunci. Yaƙi da fatara, ba wani tsari a duniya wanda ya yaƙi da fatara kamar tsarin shari'ar Musulunci. Don abin da ya ce, akwai takwas a cikin community sun fi kowa talauci, to su za a baiwa zakar dole, in ji ni, in ji Allah. Wato Allah ya ce in ji ni, waɗannan guda takwas su za a baiwa. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Kamar wani ya ce Allah ma ƙara na tara, ya ce a'a, faridatan min Allah, ni Allah ni na raba. To jama'a, in an wadata waɗannan mutum takwas, fakiri shi ne wanda bai da abincin yau, yau din ne zai nemi ne yau, shine fakiri. Miskini yana da abinci har na shekara guda, sunansa miskini, in ji Allah. Don Allah jama'a, ka samu mai abincin shekara guda a suto, aka ce a bashi zakka, saboda mai? Saboda miskini ne. Ka ga min wanda za ka bari da talauci, mai abincin shekara guda miskini? Allah ya ce eh, gaskiya ne, miskini ne, sai da ya shekara 2 fa kenan. Haka malamai suka daidaita ce fakiri ne shine wanda bai da cin yau balle na gobe, amma miskini shine wanda yake da mai matsakaicin hali ne, watakila akwai na yau, watakila akwai na wata guda, watakila akwai na rabin shekara, kai watakila akwai na shekara guda ma a cikin suto, shi ma ba shi, inji Allah. Sannan masu aiki a ofishin zakka din, sannan waɗanda ba musulmi ba amma ana jawo hankalinsu don su shiga Musulunci. Mun gani kwanakin baya, ita gwamnatin tarayya da za ta yi yaƙi da fatara, sai ta nemo 'yan jam'iyyarta, ta ba su abubuwan da ta ba su saboda su jawo hankalin waɗanda ashe kaga shi ba Musulunci ne aka koyo da fataran, amma guda ɗaya aka ɗauka cikin guda takwas. Wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, sannan wajen 'yanta wuyan bauta, wal gharimina, da wanda bashi ya musu yawa. Irin zamanin yanzu ɗin nan, kayi bashi wajen banki, kayi wata kwangila, amma kuma ba biya ka ba, ka je Abuja, ka zauna hotel, ka biya kuɗin hotel, ka yi ta yin telefon, ka ga wancan, ka ga wancan, kai har ma aka je ma ribar ma duk an cinye ta garin kai kawo. Don Allah da ba inda gwamnatin Musulunci ba manansa banki ya sai da kayanka ba, a'a, ka zo bankin Musulunci, ka zo gwamnatin Musulunci, ki bani kuɗi in biya bashi na aiki, ga takardu, ga kwanakin da na yi ba biya ni ba, ko watannin da na yi ba biya ni ba, sai a baka. Don Allah jama'a, akwai gaskiya irin wannan? Wallahi babu. Wa fi sabilillah, sannan sai masu jihadi ne saboda Allah, wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabili, da matafi, ko mai kuɗi ne a garin su, in ya zo aka ce ya bashi. Wato zaka je wani waje da Lexus, a kirgo zakka a baka, sai ka sai mai. Lexus tana shan mai fiye da Peugeot. Wato kenan wanda za a baka ya fi wanda ya zama Peugeot. Duk wannan tsarin Musulunci kenan, jama'ar Musulmi. In ka dawo wajen maganar insurance, a zamanin yanzu muna gani kamfanonin insurance suna yin insurance akan maganar hasara, insurance har akan maganar rai, insurance har akan maganar incapacitation, wato kamar in mutum ya zama decapacitated, da yana aiki na irin aikin hannu, ko mai tukin jirgin sama ne, sai da hannu zai tukin jirgin sama, sai rannan wani inji ya yanke masa hannu, nan gaba sai a bashi kuɗi saboda shi da iyalansa har rayuwarsa ya dogara. A Musulunci, ka san wannan inshora ba sai ka biya kuɗi ba, kyauta ne, free of charge. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fara kafa ta, yace idan mutum ya mutu dukiya, to a zo wajena. Wato in mutum ya mutu ya bar dukiya, a baiwa magadansa. Man mata wa taraka khairan fali ahlihi wa li warathatihi, wa man mata wa taraka daynan fa ilayya wa alayya. A wata riwaya, man mata wa taraka daya'an fa ilayya wa alayya. Yace in mutum ya mutu ya bar dukiya, a baiwa magadansa. Idan mutum ya mutu ya bar bashi, ko kuma ya mutu ya bar kayan nauyi, waɗansu yara ƙanana ne, waɗansu ababen tausayi ne, waɗansu tsofi ne, waɗansu bashi ne, da duka nauyinsu yana kansa ne, yau ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan nauyinsa ku ɗora akan ni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan ɗauka. Haka abin ya zama. Sai na Abubakar da ya zo haka ya bi. To tun da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuɗi balle a rabar kamar haka, zakkaci akan samu. To zamanin sai na ana samun kuɗin sai ya rabar kowa daidai. Sai na Umaru zamanin sai kuɗin sai suka tumbatsu. To sai yasa aka yi rijistar kowane ɗan ƙasa, za a biya ka kuɗi albashi, a biya matarka in mata ne, a biya matanka, a biya 'ya'yanka, kowa da albashinsa. Ya ce ai kowace gwamnati aka samu tana da sojoji, a wajena waɗannan musulmi sojojin Allah ne, da an buga gangar yaƙi su za su fito a je jihadi. To ai ba sai ana yaƙi ne gwamnati take biyan sojojinta ba, balle a ce gwamnatin Allah sai ana yaƙi da sojojin Allah. Ku zo zan biya ku.
Yana biya wanda ya fi girman albashi 25,000 ake bin sa shekara, shine Sayyidina Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya biyo da kuɗi lokacin kuɗin kuɗi ne 25,000 in an faɗi, wato in ya bayar ma sai irgo zakar shekara ka kawo a ranar in advance saboda yawan kuɗin. Sannan wanda suka biyo shi su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace ana ba ta 10,000 10,000. Wanda suka biyo baya, wanda suka je yaƙin Badar, 5,000 5,000. Wanda suka biyo to daga yaƙin Badar ɗin nan har lokacin da aka je Bai'atul Ridwani, daga nan dubu huɗu tun daga Bai'atul Ridwani, hijira da shekara 6 kenan, har zuwa ran da Sayyidina Abubakar yayi yaƙin ridda. Daga nan wanda ya musulunta dubu uku uku.